Mai sauraro, a gurguje za mu karkare da matashi daga cikin matasa wanda suka zo cikin zaure, amma shi bakonmu na farko yau ya fara shigowa. Za mu so gabatar mana da kanka insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ni mai jawabi sunana Aliyu Faisal Ahmad, an fi sani na da Faisal. Kuma an haife ni a garin Adamawa, a Yola. Kuma na yi karatu na a nan Mafindi, amma ina rayuwa a nan Jalingo. Kuma na yi karatu na a Mafindi Primary School.
Nan Jalingo.
Nan Jalingo. Kuma na yi Magami Government Secondary School. Na sake yin Government Secondary School na Yola. Kuma na yi NCE nawa a ɓangaren English, Mathematics and Computer. And then na sake forwarding na makaranta na zuwa jami'a na Modibbo Ahmadu University. Na karanci mathematics. Wannan ɓangaren lissafi.
Lissafi.
Na.
Masha Allah. To godiya muke, Faisal, tare da fatan ka shigo cikin shirin lafiya.
Na.
To abu na gaba za mu so mu sani, amma a cikin azumi akwai matasa da suke wani abu gaskiya wani lokaci idan na kalla suna sana'a lallai. Wayansu kawai da nake kallo za ga sun je sun sai abinci sun ci sosai mai daɗi, irin su pizza, su shawarma, ka gane, a cika musu su ci su ji daɗin su, sai kuma su bar gida wani lokacin babu komai, ba su ba da wani abu ba. Wani irin kira za ka yi wa 'yan uwanka matasa kan wato taimakawa iyaye, musamman iyaye maza, a lokacin da ake azumin watan Ramadana?
Na. Malam, ina gani kamar wannan kamar ka ɗan taɓa rayuwa na ne kaɗan.
To.
Matsayina na matashi. Kuma na farko a gidanmu ni ne na farko, amma kuma ina da ƙanne aƙalla kusan ƙwaya takwas. Wadda zan iya gaya maka daga cikinsu akwai a irin yaran baffana, yaran gwaggwana, muna nan babban family ne haka. Wasu yaran baffanayen nawa ma daga cikinsu da kake iya gani zaka ga cewa wani ya bada ₦50, ₦100 a ɗan tallafa wa gida, yana ganin kai cikas ne. Gara idan ya je ya aiki ya leburanci, don a gidanmu akwai aiki na gado da muke da shi, shine aikin kafintiri. Muna da sana'a wadda muka tashi muka gada a gidanmu. Za ka samu yaro zai je ya yi aikinsa ya wahala ya zo, ka ce masa wane ya kawo 1,000 ya cefane, sai ka ga yana wani tsako, yana wani ƙoƙori, yana wani ɓata rai. Wadda kuma a shari'a, ka'ida na shari'ar musulunci, ba haka shari'ar musulunci ta karantar da mu ba. Na farko, shari'ar musulunci ta karantar da matasa su zamanto masu hazaƙa, masu tausayi, masu haƙuri da kuma juriya a cikin al'amura nasu. Ai abin da yasa kenan aka ce ma su je su yi sana'a. Shi yasa aka ce ginshikin addini ko ginshikin al'umma shine matasa.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai da me? Sai da tausayawa. Mafi aksari za ka samu wasu iyaye ne ba sa kula da yaran, har yaran su tashi. Su tashi cikin babu tarbiyya. Za su tashi su nemi na kansu su matsa, to ta yaya za su taimaka wa iyaye?
Saboda babu tausayawa su ma a baya.
Tun da su iyayen ba su tausaya musu ba. Amma a matsayinka na matashi, muna kira akan cewa ka zamanto kana mai cikin tunani cewa su fa iyaye nan suna da haƙƙi a kanka. Dole ka sauke. Na ɓangaren me? Wajen idan ba za ka iya aiki da ƙarfinka ba, za ka iya aiki da kuɗinka, ka bayar a yi wani aiki da shi. Misali, za ka samu yawancin mutane matasa da yawa iyayensu suna zuwa noma, amma su ba sa bin su, ba sa taimakawa iyayensu. Haka still kasuwa za a je makanikanci, wannan wani lokacin ka ce mutum zo mu je, za ga baban shi yana matsawa ya je makanikanci ko kuma ya bi shi wajen sana'a, sai ce shi bai zai je ba. Amma zai je nemi irin soft soft aiki wanda zai samu kuɗi. Kuɗin kuma za ta ƙare akan abu biyu ne, malam. Daga cikinsa, daga ciki, sai kuma kayan da zai sa a jikin shi. Sai kuma mata, yaran mata, 'yan matansa, yakan iya saya mata waya babba, amma ba zai iya saya mahaifiyarsa waya na 10,000 ba.
Nan kuskure ne babba.
Kaga wannan kuskure ne.
Gaskiya.
Muna kira daga cikin al'umma, tunda an ce su ne ginshikin al'umma. Muna kira ga matasa su zamanto masu haƙuri, masu tausayi, masu taimakawa iyaye. Domin idan ka taimakawa iyayenka a yau, gobe Allah zai azurta ka da wasu yaran. Ko Allah bai baka 'ya'ya ba, Allah sai ya baka wasu al'umma da za su taimaka maka, kuma za su taimaka maka a cikin rayuwarka. Ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa matasa su tashi, su ƙara dantse, su zage wajen yin me, wajen taimakawa iyayensu da kuma al'ummansu.
Su ma nan gaba a taimaka musu, kuma su samu yara, su samu al'umma mai albarka nan gaba.
To, muna godiya, Malam Faisal, da wannan bayani. Amma ba wai kuɗin goro muka yi wa dukkan matasa ba. Kai da Allah gyara ce. Akwai abokina wanda yake ni ma matashi ne, tunda dai ba wuce 40 ba ko 45.
A yanzu a haka?
Eh, to sai ka ce in an ce 40 kan Najeriya ba ni da matashin ba. Ko ba haka ba? Ya ce mini wallahi a cikin wannan azumin mahaifiyarsa naira 200,000 ne tura mata.
Allah.
Amma da bai samu kuɗin ba sai ya tura mata 150. Sa'annan kuma ya tura wa ƙannensa mata wanda suke gidan mazaje su naira 50,000 su raba. Kaga wannan matashi ne kuma ya taimaka.
Ya taimaka.
So ba muna cewa babu matasa ba ne wanda ba su taimakawa a cikin al'umma. Saboda haka da Allah matasa ku dage zantse. Akwai wani matashi ma da na sani daga can Yola wanda ya dawo Taraba da zama a nan. Shi almajiranci aka kawo shi. Amma a yau yanzu haka yana da gidan kansa da sana'arsa, kuma komai shi yake ɗaukar nauyin kansa, ya ce har da iyayensa shi yake ɗaukar nauyin su. Saboda haka da Allah, ko da iyayenka ba su taimake ka ba, sai ka yi la'akari da watakila halin da suke ciki ne yasa ba su taimake ka ba. Idan Allah ya sa kai ka samu, kar ka manta da nauyin da Allah ya ɗora maka kan maki na iyaye, musamman cikin wannan hali da ake ciki. Don Allah idan ka fita ka je kai nema, abin da ka samu sai ka zo ka ɗauki naira 1,000 ka ce, "Baba, ga wannan za a ce ne." Idan ya ce Allah sanya wa albarka wa kasuwancinka ko sana'arka, wallahi albarka zai ci gaba da bi kuma za ka ci gaba da samu. Tare da fatan matasa za ku ɗauki wannan izina. A ƙarshe, ban sani ba ko akwai abin da kake da shi akan zamantakewa na wato watan Ramadana, ba kawai ga kan matasa ba, kowa da kowa. A cikin minti 1 za ka karkare mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ranka shi daɗe, ai idan kai magana aka ce matasa, za ka samu matasa wasu da yawa daga cikinsu ba sa azumi wasu.
Ba sa azumi?
Azumi ba.
Wasu da cikin matasa ma ba sa azumi.
Wasu azumi, wasu ba sa yi, kuma sunansu musulmai. To, amma problems da yake faruwa shine yaya za a yi, yaya kake faruwa tun yaro yana ƙarami ake koya masa abu. Iyayenmu, wasu iyayenmu sai su ce maka yaro ai bai kai ba, bai balaga ba, ta yaya zai so mai yin azumi? To daga wannan stage ake samun kuskure, ake samun kure ne da zaka samu matasa ma ba sa iya yin azumi wani lokaci.
Saboda
amma ba wai duka nake gaya ma, kira na akai shine su kasance ne su san cewa fa Ramadana nan aiki ne da ake yi na ibada. Kuma yana ɗaya daga cikin pillars, five pillars of Islam da muke da su a addini na musulunci, wanda ya zamanto dole, dole a kanka ka yi, dole a kaina, dole a kanmu gabaki ɗayan mu matasa, hatta ma 'yan uwanmu waɗanda ake cewa iyayen namu da kuma ƙannen namu gaba ɗaya. Wannan dole ne mutum ya yi. Ina kira ga matasanmu da sauran al'umma kan cewa su san cewa fa wannan addini ne, shari'a ce. Idan ba ka yi ba, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Idan kuma kai yau, to za ka samu lada, ladan da ba mu san iya adadin abin da za ka iya samu ba, domin shi azumi da ake yi, ana yin shi ne ba a san me Allah zai baka ba, domin Allah ya riga da ya ɓoye wannan.
Ya ce ladan tashi ce.
Ya ɓoye, ce wannan ladar tashi ce. Don me yasa? Sabila da idan har ya faɗa, yanzu akwai matasa da yawa da za su ce mun ɗauki azumi, amma za su tafi su je shiga ɗaki, su ci abinci, su sha ruwa, su yi waye waye, su yi waye, su sake fitowa, su ɓata da su suna me? Su suna azumi. Alhali kuma wannan ba shi ba ne tarbiyya mai kyau, ba shi ba ne tarbiyya na addinin musulunci. Addinin musulunci ya koya mana haƙuri. Don in kana azumi haƙuri ne. Idan ba ka yi haƙuri ba za ka iya yi ba. Ka yi haƙuri, ka dage, ka jure. Haka aka san matashi, haka aka san musulmi entirely gabaki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin kira da zan yi wa addinin 'yan uwana musulmai da kuma matasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya sosai tare da fatan mai kallon mu ya fa'idantu da wannan shiri na Ramadan Mubarak. Kashi na farko akan wato suwa suka fi wato ainihin hidima yayin da ake azumin watan Ramadana tsakanin maza da mata. Gashi ma shirin ya kawo har da matasa, tare da fatan kun gamsu sosai. Kana kuma za ku ci gaba da kasancewa da bibiyar mu akan YouTube channel namu ko TikTok da sunan Mushakata Film Industry. Kowane sati muke sake wannan aiki, ranar Litinin da ƙarfe 8 da kuma ranar ainihin Juma'a da ƙarfe 8. Shout out, godiya ta musamman ga wato ainihin wato a wanda suke kallon mu musamman na faɗin duniya baki ɗaya da kuma ainihin ƙasar Libya da kuma cikin gida Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Duka muna godiya tare da fatan Allah ƙara mana zumunci. Ramadan Mubarak, sai wani lokaci.